Assalamu alaikum. So a bidiyon mu na yau, kamar yadda muka yi magana akan cewa idan muka yi recap daga modules ɗin da muka fara da shi, module 1, mun yi magana akan concepts na ICT. Second module yanzu wanda muke ciki, mun yi bidiyo guda ɗaya a cikin shi, wanda shine muka yi magana akan long term analysis ko kuma position trading. So a bidiyon mu na yau za mu yi magana akan swing trading. So menene swing trading? Idan aka ce swing trading, ana maganan shiga trade kuma mutum ya riƙe position ɗin da ya buɗe na trade ɗin na tsawon satuttuka zuwa watanni. Wanda muka ce position trading kuma shine mutum ya riƙe shi na watanni zuwa shekaru. So swing trading kuma mutum zai iya riƙewa daga abin da ya kama daga sati 6, 7, 8, 10 har zuwa watanni 2, 3, 4, 5 haka. Amma dai minimum wannan da za a ce shine mutum ya riƙe position ɗinsa har ya wuce sati ɗaya, mutum ya riƙe shi ya kai irin sati 2, 3 haka. Shine swing trading. Wanda yana da bambanci da short term trading, wanda idan muka zo short term trading shi ma za mu yi magana akan me yake nufi. So swing trading basically yana nufin mutum ya riƙe position ɗinsa na tsawon satuttuka zuwa watanni. So yanzu a nan wannan GBP USD ne. Kamar yadda kuke gani, mutum zai fara analysis ɗinsa ne daga monthly, weekly, ya duba daily, ya executing entry sa a 4 hour, wanda a position trading kuma na nuna muku cewa mutum zai yi analysis ɗinsa daga monthly ne zuwa weekly, sannan ya nemi entry sa a daily. So this is the opposite of it. So the first thing da za ku yi observing a nan shine this is the high, the highest high the market made a cikin wannan, a wannan wajen. This is the high. Wannan shine highest high da market ya making. So bari in pointing out what this. This is the highest high the market ya making. Daga high ɗin ne market ya fara dropping down ƙasa haka. So sorry, so sai ya yi dropping, ya ci gaba da dropping har zuwa yanzu market is in a bearish trend. So yanzu idan muna so mu gane ina ne premium level ɗinmu da discount level ɗinmu, sorry, bari in yi amfani da abin da kowane wannan ya ke familiar da shi, Fibonacci retracement. Za mu ɗauki from the highest high. This is the highest high the market ya forming to the lowest low, to the lowest low, which is here. So daga nan za mu iya gane ina ne premium level ɗinmu, ina ne equilibrium level ɗinmu, ina ne discount level ɗinmu. So a nan yanzu za mu ce equilibrium level ɗinmu is at this level. Na maka shi da black. This is our equilibrium level. Anything below this thing is a discount level. Anything above it is an, bari mai da shi ja amma zai fi. Ko da yake equilibrium, tun da equilibrium yana nufin in between, so bari mu sa color shi gray color. So and discount, sorry, discount level ɗinmu shi kuma bari mu maka shi da red. Wannan level ɗin bari mu maka shi da ja, indicating that shine discount level ɗinmu. Sannan premium level ɗinmu, which is abun da ya haura daga equilibrium zuwa sama gaba ɗaya, bari mu maka shi da blue. Shine wannan level ɗin na sama gaba ɗaya. Bari, although wannan ɗin ba zai isa ba, bari in sa shi kawai. Bari mu sa shi as blue, deep blue. So this is our premium level. So yanzu bari in cire Fibonacci na, in goge shi. Sai mu koma weekly time frame. So already mun san equilibrium level ɗinmu, Mun san discount level ɗinmu. Idan kuka duba a nan yanzu, market ya yi wani sell side liquidity. Yanzu a nan muna da sell side liquidity a nan, wanda market ya zo ya yi running ɗinsa. Bari in sa shi as this color. This is the sell side liquidity. Yanzu market ya yi running sell side liquidity. So what do we expect? Idan kuka duba yanzu a nan, muna da equal highs da suke resting a wannan wajen, equal highs. So bari mai da color su, bari mai da color su yellow. These are the equal highs we have. Bari in zooming out in our equilibrium level. So yanzu equal high ɗin da suke resting a sama nan na weekly time frame su ne za su zama premium level on a weekly basis. Sannan lowest low ɗinmu still remains our discount level. In between kuma, inda market ya yi running liquidity, za mu iya treating ɗinsa as our equilibrium level. A wannan level ɗin kenan, inda shine in between our premium and our discount level. So market ya running liquidity a nan, da ya sweeping liquidity, sell side liquidity. So we expect the market to go back and sweep the buy side liquidity, most especially considering muna da equal highs wanda ya yi shine satisfying condition na liquidity ɗinmu. So yanzu a nan, what do we expect the market at this level to do on the weekly time frame? Idan kuka duba a nan, muna da order block wanda I think market ya yi mitigating ɗinsa perfectly. Ko ba haka ba? Bari in bar shi as blue ne. Muna da order block a nan wanda market ya zo ya yi mitigating ɗinsa. So this is the order block. Bari in marka shi da kyau. This is the order block. The market has already mitigated it a nan. Wannan candle ne, idan kuka duba, ya yi mitigating ɗinsa perfectly. So we expect the market to drop. As far as this order block is concerned, we expect the market to drop to, muna da another order block a nan. Bari in yi highlighting ɗinsa da kyau. Wanda yanzun nan zan kawo concepts da na yi magana a kansu one after the other, za ku na ganin suna fita clear. Muna da another order block a nan wanda market bai yi mitigating ɗinsa ba. This is another order block. Bari in bar order blocks ina dukansu, both bullish and bearish, as blue for proper understanding a nan. Muna da order block a nan wanda market ya mitigating yanzu. We expect the market to, but we expect a proper mitigation. Muna expecting yanzu candlestick, idan market zai sake retesting wancan order block ɗin, we expect the market to go deep into the order block, maybe tunda candle ɗin yana da ɗan girma, ya zo har minimum threshold ɗinsa, wanda na yi magana akan minimum threshold. Ya zo at least the minimum threshold of this order block, sannan ya ci gaba da dropping har ya zo wannan order block ɗin namu da muke targeting. Wanda in between the order block kuma, as you can see again. Okay, bari in yi amfani da brush ɗin nan. In between the order blocks, notice something. Wannan abun ya yi girma, but notice something, akwai liquidity da yake resting a ƙasansa kafin order block ɗin. So there is a liquidity wanda shine a nan, ga liquidity a nan, akwai liquidity a nan, akwai liquidity a nan. We expect the market to sweep this liquidity deep into this order block and then started moving into our sell side liquidity da yake resting a can sama. But we don't expect the market to go down har ya tafi ƙasa da discount level ɗinmu, saboda already ya sweeping liquidity. We don't expect the market to go back to a swept liquidity. So yanzu muna expecting market ya pushing upward, but not after, not until sai ya pushing downward, saboda ya respecting wannan OB, order block ɗin, ya dropping ƙasa into this wannan, sannan ya ci gaba da moving. Sannan kuma ina so in nuna muku wani abu again. Na yi magana akan breaker blocks, a high, a low, duk wannan za mu iya calling ɗinsa higher high, a low ba, a high, a higher high, but we didn't get the lower low. So yanzu market idan ya dawo ya clearing, ya dawo nan ya making lower low, then that's when we expect to take our entry for this swing trading model. So wannan a weekly kenan mun yi marking OBs ɗinmu guda biyu, range inda muke expecting market ya yi moving into.
Between this range and the other range, meaning between here, this OB and this OB, that's where we expect the market to move. So let's drop to daily, inda za mu sake duba abun clearly. Again, in kuka duba, an samu menene a nan? Bari nuna muku da kyau. An samu a lot of orders da aka yi accumulating a nan, equal highs suna resting a nan sosai, indicating that this will definitely hold sosai. So although yanzu a nan, to make it, to refine this entry even more, za mu iya moving wannan order block ɗin into a daily order block, wanda daily order block ɗinmu, sorry, bari in matse shi, daily order block ɗinmu zai fara daga nan ne. So bari wannan ɗinku da kyau ku gan shi. So let's zoom out. This is our daily order block. This is the last up candle before this down move. Kuma kun ga shi ma an yi mitigating ɗinsa, market ya dawo ya yi mitigating, sannan ya ci gaba da sauka. So yanzu abin da muke expecting kawai wannan equal highs ɗin market ya running ɗinsu, ba lallai ba ne ya koma into this order block. Wannan equal highs ɗin, we expect the market to clear them and maybe dip into this thing. Saboda yanzu idan muka koma weekly again, za ku ga idan na sa minimum threshold ɗina yanzu, bari in yi zooming into this candle, this particular candle, in ɗauko Fibonacci na, in zana daga samansa zuwa ƙasansa. Ina ƙasansa gaba ɗaya a nan? Although za mu ɗauki candle ɗin ne ba banda wick ɗinsa. So from the top to the bottom of the candle. Yanzu idan kuka duba, nan ne 50% through ɗinmu, nan ne 50% through ɗinmu, nan ne 61.8, wanda dama muna expecting market either ya dipping into the 50% through or ya kai up to the 61% through. But nan ne maximum level da market zai yi hitting, wanda anything above here will invalidate this order block. Wanda idan kuka duba, idan na dawo daily, ya zo perfect onto the line, akan line ya tsaya daidai. So wanda bari in goge wannan ɗina. So this has been mitigated perfectly, wanda idan zai yi mitigating a weekly ma, wajen zai sake komawa ya mitigating da kyau. Wanda daga wajen, then a person wanda yake swing trading zai iya neman entry sa daga daidai lokacin da market ya zo wajen, risk to reward ratio sa ya ɗan yi raising wannan ɗinsa to about 40 something. Although tunda za mu nemi entry mu a 4 hour time frame, let's go to a 4 hour time frame saboda mu duba abun in a clear sense. Idan kuka duba, the market was a lot choppy. It was choppy, yayi accumulating a lot of orders a wannan wajen. Saboda yanzu bari nuna muku wani abu. Idan kuka duba, market yayi forming highs da yawa a nan. Bari ku gani: high, equal high, equal high, equal high. All of these are equal highs. We expect the market to clear all of these highs gaba ɗayansu, ya clearing ɗinsu, sannan ya yi dipping down. So at here yanzu a 4 hour, yanzu neman entry da za mu yi, dole za mu jira. We cannot do anything here. Dole za mu jira. As a swing trader, dama jira is your important tool. So za mu jira market ya dawo wannan order block ɗin. Then from there, daga order block ɗin ne za mu nemi entry mu, mu shiga swing trading entry mu daga order block ɗin nan, inda for example, let's say idan muka shiga a nan, muka sa stop loss ɗinmu a saman high ɗin nan, the risk is up to 147 pips, wanda is a lot. So dole dai sai mun jira market sai ya zo wajen, mu dropping into 4 hour, mu duba order concept na ICT da zai bamu, sannan mu yi trading ɗinsu. But for now, we are expecting this order block, the liquidity to hold. So there's no fair value gap, although bari duba da kyau akwai wani fair value gap. Yes, idan muka ce za mu considering fair value gaps, a nan akwai fair value gap. Bari nuna muku a nan, but it's an invalid fair value gap saboda we know the market is coming to break it. So yanzu kawai the only concept we are using here is liquidity level, Which is resting here. Bari in using brush. Liquidity level resting here, sorry, liquidity levels that are resting here da kuma order block that is here. Shine abun da muke dubawa yanzu a kasuwa. So this is how we are going to execute the entry. Wanda idan muka samu entry, muka shiga daga wajen zuwa order block ɗinmu na biyu, that is about 13,000, 1,355 pips, 1,355 pips. That's almost, it's almost like a position trading, saboda GBP gaskiya yana da liquidity sosai, shi yasa kuka gan shi a wannan. Da a euro ne, maybe ba zai wuce 800, 900, maybe, yes, 800, 900 pips, 900, 900 pips. But amma GBP is very, very volatile. Shi yasa risk ɗin ma a nan ya zama kusan 153 pips. But the reward fa 1382, kusan 1 to 10 risk to reward ratio, which is a lot. So wannan dai abin da muke expecting kuma yanda wannan ɗin mu yake. Although a nan bari in ƙara calling attention ɗinku a wani waje wanda I know I've talked about this concept very, very well. Bari in wannan wanda me kuke gani a nan? Bari in highlighting wurin. Wannan wajen da wannan wajen a cikin concept na ICT. Me kuke gani a wajen? Volume imbalance. Volume imbalance. An samu volume imbalance a nan. Gashi nan. There's a volume imbalance here. There's a volume imbalance. Sorry. Bari in sake ɗauko shi again. There's another volume imbalance here. Daga nan, sorry, daga nan zuwa wannan kan yanzu zuwa nan ne. Suna haɗe ne, shi yasa abin yake zama messed up. Okay. Akwai ɗaya a nan, akwai ɗaya a nan kamar yadda kuke gani. Kun ga mun samu volume imbalances a guda biyu a nan. Wanda inda market zai yi breaking ya tafi ƙasa da wannan ɗin, maybe we will expect the market to come into this volume imbalances. A tafiya ƙasan da zai kenan into the discount level. We expect the market ya zo maybe har zuwa volume imbalances ɗin nan. But we are strong on the market mitigating only this order block. Though akwai wani order block da yake resting a ƙasan wannan ɗin, but it's highly unlikely market ya isa wajen. But nothing is impossible, saboda because of this volume imbalance dole ne market ya filling ɗinsu. So maybe we expect the market to come up to that level wanda that will raise our risk to reward. Shi yasa idan muka holding position ɗinmu, we can leave some portion of the trade ya ci gaba da running, maybe sai mu targeting volume imbalances na ana, wanda zai bamu kusan 1822 pips, which is a lot, which is a lot, a lot. So wannan shine abun da ya shafi swing trading. So a bidiyon mu na gaba za mu shiga short term trading, wanda a nan ne za mu fara details bayani akan frameworks da kuma cheats na ICT da yake using wajen executing entries.